أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yi uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A yau Laraba, 8 ga watan Ramadana, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu a Gregorian calendar, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya inganta, shekara 2026. A yau za mu ci gaba da karatunmu a cikin tafsirin Suratu Tahrir. Za mu tashi daga ayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin mana umarni da mu tsare kanmu da kuma iyalanmu da Allah Ta'ala ya ɗora mana nauyinsu a kanmu. Idan mutum ya tsare kansa bai tsare iyalansa ba, ya shiga uku. Idan ya tsare iyalansa bai tsare ainihin kansa ba, ya shiga huɗu. Saboda haka duk inda ya fada, wato akwai matsala. Abinda ake buƙata duka ɓangarorin guda biyu. Saboda muhimmancin haka a rayuwar duniya da lahira, sai Allah Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To bayan an gama mana bayani dangane da abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai Allah ya kira na gaba ɗaya, ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, ku anfusakum, ku tsare kanku, wa ahlikum, da iyalanku, nara, Daga shiga wuta. Saboda haka wannan kalma ta ku tana bukatan makulai kaman guda biyu kenan, domin ku min waƙa yaƙi wiƙaya, yasa aka ce ku tsare an kusa karan kanku wa ahalikum da iyalanku naran daga shiga wuta. Wannan wuta din waqudu hannasu wal hijara, makamashinta mutane ne, wal hijara da waɗansu manya-manyan halittu ko waɗansu halittu na musamman, waɗansu na fassarawa da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadu, a bisa wuta akwai mala'iku na musamman waɗanda suke gilazu, masu kakkausan zukata ne, shidadu masu kaurin jiki ne, ba wanda ya isa ya kashe su, ko da za a yi faɗa ko za a yi kokowa. La ya'tuna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah abin da ya musu umarni a baya, balle su saba masa a gaba. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata duk abin da Allah ya musu umarni daga nan har illa ma sha Allah. Saboda haka mala'iku matsayin sojoji ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba sa karɓan umarnin kowa sai na Allah. Sannan kuma mutum ba zai iya lallabansu ko kuma ya rarrashe su ko kuma ya saba da su ko ya yi musu dabara ko wayo ba, sai dai idan ya kasance shi mutumin kirki ne zai aikata ayyuka na ƙwarai. Saboda haka waɗannan mala'iku ba a haɗa baki da su a yi tuwa-tuwa, kuma ba a haɗa baki da su a kauce ko a ce an zulle daga azabar Allah ko daga hukuncin Allah. To kun ga wannan aya tana kiran al'umma ne gaba ɗaya, shi yasa aka fara da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, saboda masu imani su ne masu hankali, kuma su ne waɗanda idan an musu umarni za su kwatanta, saboda sun san matsayin duniya, sun san matsayin lahira, kuma sun san matsayin mai ba da umarnin shine Allah, wanda ya halicci kowa da komai. Saboda haka tauhidinsu a tsaye yake, kuma aƙidarsu ingantacciya ce, saboda imanin da suka yi yasa za su kiyaye umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayar. Yasa aka yi kira da waɗanda suka yi imani. Amma idan da za a koma ɗaya ɓangaren, to da za a ce ya ayyuhan nasu, domin kowa yana son idan ya kuɓuta iyalansa masu kuɓuta, yana son idan iyalansa sun kuɓuta shi ma ya kuɓuta, domin nan ne zai samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar duniya. To kaga idan an ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, to wannan ya shafi kowa da kowa. Amma sai aka ce ya ayyuhan ladina amanu, saboda umarni ne na Allah, masu imani su ne masu kiyayewa. Ila ma'ana abin da ake nufi da ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku ga barin wuta, ana nufin addibuhum, ku ladattar da karan kanku, ku bi dokokin Allah, ku yi riko da Alkur'ani, ku yi riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku bi ainihin hanyoyin magabata. Sa'annan wa'allimuhum, ku sanar da iyalanku da ‘ya'yayenku, kamar yadda ake sanar da ‘ya'ya sawa'un maza ne ko mata, to haka ma matan aure ake sanar da su. Don za ka ji wani yana zaune a bakin hanya yana ɗegunce-ɗegunce da gulma iri daban-daban, sai ka ji yana ce karatun mata baya da muhimmanci. Saboda haka duk wanda ka ji ya faɗi wannan magana baya da tunani ne kuma jahili ne. Saboda idan aka ce ku tsare kanku da iyalanku, matanku ba sa cikin iyalanku ne? Ai su ne ma na farko. Yasa aka ce in ka je neman mace, ka nemi mace ta ƙwarai, ka nemi mutumiyar kirki wanda za ta taimaka ma rayuwarka duniya da lahira.
Idan ka samo jangongon ko kuma ka samo mai matsala, don ba ka yi sa'a ba, kai ma kifar da kai za a yi gaba ɗaya. In kana ɗan dama-dama, to za a dulmuyar da kai, za a mayar da kai dulmuyayye halakakke gaba ɗaya. Saboda haka iyalai suna daga wato matayen aure su ne iyalai na farko. Sa'annan 'ya'yan da za a haifa maka suna cikin iyalanka. Sa'annan yaran da za a baka ka zo ka riƙe su ka ajiye su a gidanka ko ka danka su a hannun matanka, waɗannan ma suna daga cikin iyalanka. Lalle hakika wajibi ne ka kiyaye haƙƙoƙinsu na duniya kamar yadda ya zama wajibi ne ka kiyaye haƙƙoƙinsu na lahira. Kuma dole ne ka kiyaye haƙƙoƙinsu na addini. Dole ka sanar da su addinin Allah, ko da kuwa a ce matan sun zo hannunka jahilai ne. Don ana iya samu wanda za ka zo ka aure ta ba ta san farillan alola ba, ba ta san yadda ake tsarkin haila ba, ba ta san yadda ake sallah ba, ba ta iya bambanta farilla da nafila. To ka san irin wannan idan ka aura kuwa, to dagule za a yi. Idan baka karantar da ita addini ba, to ka tabbatar za ka sha wahala da ita. Domin abin da ya kamata ta bashi muhimmanci ba za ta bashi muhimmanci ba, abin da bai kamata ta kula da shi ba sai ta dafe masa. A ƙarshe sai ka ga abubuwa sun lalace. Don haka idan har ka karɓo ta daga hannun iyayenta ba ta san komai ba, to wajibi ne ka sanar da ita addinin Allah. To balle kuma a ce 'ya'yan da za su haifa maka, wajibi ne ka sanar da su addinin Allah, kamar yadda ya zama wajibi ne ka ɗora su akan sana'a domin kai ma a gaba ka huta. Kamar yadda aka ambata, idan Allah tabaraka ta'ala ya baka karuwa, ka yi ƙoƙari ka zaɓi suna mai kyau wanda za ka sa ma yaronka ko ma wato ‘yarka. Ka zaɓi sunaye masu kyau, ba sunaye waɗanda suke na shirme ba. Sannan kuma a ladabtar da su bisa son Alkur'ani da son addinin Allah da son manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya gwada tun kafin a tura su makarantu na firamare ko na nazari, ya kamata a ce daga gida akwai kalmomi na addini wanda aka fara koya ma yaro kuma yake yawan ambatawa. Sannan kuma idan yaro ya girma, wajibi ne a ɗora shi akan sana'a ko a koya masa sana'a, a yi masa aure. Bayan an masa aure, sannan kuma a nusar da shi jefi-jefi, ana ba shi shawara har zuwa lokacin da zai zama kwarijo. Idan ya zama kwarijo, to sai dai shi ya yi bayani ma waɗansu, ba wai a yi masa bayani ba. To kaga waɗannan yana daga cikin haƙƙoƙi na ainihin iyaye waɗanda Allah ta'ala ya ɗora, ko na ‘ya'ya wanda ya ɗora a kan iyayensu, kuma kowa zai yi ne gwargwadon halinsa. Saboda haka idan ka yi sakaci a ɓangare guda, to ƙarshe za ka yi nadama. Kuma ba a yi sa'a ba, idan an je lahira, to lallai za a yi babban nadama, za a yi hasara. Amma in aka samu 'ya'yan ƙwarai, to irinsu ake buƙata, ko da guda ɗaya kwakwara ne. Saboda idan ka yi aiki na ƙwarai, sannan ɗanka ko ‘yarka sun biyo bayanka sun yi ayyuka na ƙwarai, to ko da aljannan ku ba ta zama iri ɗaya ba, Allah tabaraka ta'ala zai haɗa ku a aljanna guda. A dalilin wato ‘ya'yan nan sun samu nasara ne ko sun yi ayyuka na ƙwarai ne a dalilinka ko a dalilin iyayensu. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ambata cewa wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. To wal waladu min kasabihi wal bintu min kasabihi aidan. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai kuma suka tarbiyyantar da iyalansu tarbiyya kwakwara, to Allah tabaraka ta'ala ya ce zai haɗa su waje guda.
Wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Ba za mu rage musu komai daga cikin ayyukansu ba, hasali ma ƙara musu za a yi, ko a linka musu ninkin ba ninkin, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari akan waɗansu ayyuka na musamman, ko a waɗansu lokatai na musamman, ko a waɗansu wurare na musamman. Saboda haka lalle yana daga cikin haƙƙoƙi wanda Allah ta'ala ya ɗora akan iyaye su tarbiyyantar da ‘ya'yayensu. Wakila, a wata fassara aka ce imanu bi ta'atillah, bi ma'ana ya ku masu imani, ku yi aiki da da'ar Allah, wa taqu ma'asi Allah, ku kauce wa sabon Allah, wa muru ahlakum bi dhikr, ku yi umarni ma iyalanku da ambaton Allah da kiyaye dokokin Allah, yunjikumullahu minan nar, Allah zai tsamar da ku daga ainihin wuta. To ba mamaki wani ya ce kawai yara za a koya musu zikiri ne sai ta yawo da turmi ko kuma da waɗannan na'urorin da ake dannawa, ba su iya sallah ba ko ba sa sallah mai kyau, ba sa kiyaye waɗansu dokokin Allah, ba zai yiwu ba. Idan ka riƙe zikiri zalla, mai yiwuwa kana nufin zikirin nan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ya kasance haƙoƙin Allah na farilla ba ka kiyaye ba, kamar sallah da azumi da zakka ko abin da ya shafi aikin haji. Ko tsawon lokaci a aikin haji in kaga yadda mutane suke ganganci, abin zai baka mamaki, da yadda mutane suke ɗaukan hotuna a wuraren miƙati, a wuraren ihrami, da bayan sun sanya ihrami, a wajen ɗawafi, a wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, a zaman Mina, a zaman Arfa, a ainihin kwanan Muzdalifa, a wajen jifan shaidan, a zaman su na Makka, a cikin masallacin Kaba ko a masallacin Annabi. To yadda mutane suke ɗaukan hotuna suke watsawa, wannan shi yake gwada cewa sun rusa ayyukansu kakaf gaba ɗaya, domin ba don Allah suka yi ba, sun yi domin waɗansu ne kawai. Saboda haka duk wanda ya yi haka, aikin hajjinsa bai masa amfani ba, ko umuran da ya je bai masa amfani ba. Akwai waɗanda za ga sun kwaki matansu da 'ya'yansu sun je saboda alfahari, musamman a cikin wannan wata na Ramadana. In ka ji kuɗin da suke kashewa, abin zai baka mamaki. Amma wallahi wani yana nan, goggonsa ta mutu da yunwa, kawunsa ya mutu da ciwo, ya gagara samun kuɗin magani, mai yiwuwa ma uwarsa ta mutu da ɓacin rai na ainihin rashin biyayyansa, makwabtansa suna bukatan ya taimake su, bai taimake su ba, danginsa suna nan malala malala gashin tunkiya, suna neman ya taimake su amma bai taimake su ba. Masallacin da ubansa yake sallah har ya mutu yana sallah, masallacin yana bukatan gudumawarsa amma ya hana. Ga bayan Allah da yawa suna neman abubuwa waɗanda ya kamata a ce ya yi amma bai yi ba. Kai hasali ka komo ma da baya, za ka samu wani kafinta ya masa aiki bai baki haƙƙinsa yadda ya kamata ba. Akwai yaronsa da yake masa aiki baya biyansa haƙƙi yadda ya kamata, ya zalunci wancan saboda ba wanda ya isa ya karɓi wannan zalunci a hannunsa, ya fi ƙarfin kowa. Saboda haka ya tattara matansa da 'ya'yansa sun tafi aikin haji, kuma an je ana ta ɗaukan hoto, ana ta kashe kuɗi wajen abinci, ana almubazzaranci, yana tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Kalla summa kalla, saboda ba daidai ba ne, ba haka shari'a ta karantar ba. Waɗansu kuma idan mun dawo gida a ɓangaren siyasa, za ga sun tara kuɗi, suna da kuɗi, amma ba su taimakon bayan Allah, ba su taimakon addini. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa su rikicin neman wani matsayi, su kashe makudan kuɗaɗe a banza, kuma a kashe su a banza, kuma su ci gaba da rayuwa a banza, da lahira a banza. Allah ya sauwaƙe. Dama haka ne ai, duk wanda bai yi sharan masallaci ba, to sharan ina zai yi? To ai gara kasuwa ma akwai bayan Allah. Eh, Ai sharan jeji zai je. Duk wanda ya je yana sharan jeji kuma, to kwakwalwansa, wato kansa ya kunce, kwakwalwansa ba cikakkiya ba ce. Da shi da mahaukaci menene bambancinsu? Babu. Saboda haka lalle a yi da'a wa Allah, a yi da'a wa manzon Allah, a kuma ambaci Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ba wai kawai ka zo kana subhanallah walhamdulillah ko kana ta zikiri ba. Wani ma ana masa magana baya amsawa saboda tsaban yana zikiri. Amma an ka bashi naira kuma zai ce na gode. Can bai yi magana ba, amma wajen naira kuma ya ce ya gode. To menene, wani dalili ne yasa aka yi haka? Saboda haka idan za a ambaci Allah, akwai ka'ida na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaton Allah yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu yadda za mu ambaci Allah cikin ayyukan ibada a wurare daban-daban. Sannan akwai waɗansu wuraren da aka baka dama ka ambaci Allah ma ba tare da ka lissafa ba. Saboda haka duk wanda ma zai tsaya yana lissafi, to ai yadda Allah bai lissafa maka ba, kai ma bai kamata ka yi lissafi ba. Idan ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to komai zai tafi maka yadda ya kamata. Wakila, waɗansu malamai suka ce ittaqullah, cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, shine ku ji tsoron Allah, wa awsu ahlikum bi taqwallah, ku yi wasiya ma iyalanku da tsoron Allah. To wani zai ɗauka cewa idan mutum ya zo mutuwa shine zai yi wasiya ma iyalansa da tsoron Allah. Ba haka ba ne. Ai duk wasiyar da zaka musu, idan baka dora su a bisa tarbiyya mai kyau ba, to ba za su kiyaye wannan wasiya ba. Kuma dama abin da ake nufi da wasiya, umarni da wani abu wanda yake da muhimmanci ayu, wanda yake da amfani ga wanda ake faɗa masa, ko kuma wanda yake faɗa, ko kuma ga waɗansu al'ummomi daban. Saboda haka in ka tarbiyyantar da iyalanka, ka ce musu yayin da za ka bar duniya, ku riƙe sallah, ku riƙe Qur'ani, ku riƙe sunnan manzon Allah, ku riƙe addinin Allah, ku riƙe zumunci, ku zauna da mutane lafiya, ba na son rikici, kar ku saba ma Allah, to lalle ka riga ka gama komai, domin ka daɗa jaddada musu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga ya ambata mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku sai an tambaye ku dangane da kiwon da aka ba ku. Shugaba wanda yake sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, wato shugaba wanda yake na zamani ko shugaban al'ada, makiyayi ne, kuma sai Allah ya tambaye shi dangane da kiwon da aka baki. Saboda haka ran tashin kiyama Allah zai tambayi shugabannin ƙasashenmu, Allah zai tambayi gwamnoninmu, Allah zai tambayi shugabannin ƙananan hukumominmu, Allah zai tambayi sarakunanmu, Allah zai tambayi hakimai. Mai anguwa ma Allah ba zai bar shi ba. Yawa an ka ci fili sai ka yi bayani, in ka ci gidan marayu sai ka yi bayani, idan ka ci kazar mutane an sato an kawo baka yi cikiya ba sai ka yi bayani. To liman ma makiyayi ne, sai ma sai an tambaye shi dangane da kiwon da aka baki. Allah ta'ala baka haddan Qur'ani, ka zo ka jagoranci mutane sallah, kai ta zawwala musu, duk wanda zai bi ka ya bi ka, wanda ba zai bi ka ba ya rage nasa. Ba za ka rinka lura da yanayinsu ba, wanda manzo Allah ya riga ya karantar ya maka gargaɗi akan haka. Saboda haka kai ma liman makiyayi ne, kuma Allah sai ya tambaye ka dangane da kiwon da ya baka. Idan ka fassara al'imam da ainihin liman, ko ka fassara da shugaba, to dukkan su sun shiga cikin wannan. Sannan kuma warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kaga mai gida, to shi ma makiyayi ne dangane da iyalan gidansa, kuma sai an tambaye shi dangane da kiwon da aka baki ranar tashin alkiyama. Wani lokacin ana maganar shugabanci, sai a dubi sarakuna, a dubi gwamnoni, a dubi shugabanni na ainihin wato na 'yan kasuwa ne, ko na gwamnati ne, ko na siyasa ne. Alhali wanda yake dubawa yana da mata guda biyu ko uku, ko ma yana da mata guda ɗaya wanda ya makale mata ko ta makale masa, suna da 'ya'ya sun kai takwa, ga jikoki a ƙarƙashinsa, Ga 'yan cirani sun kai biyar. To saboda haka shi yana duba shugabancin waɗansu, baya duba shugabancinsa. Alhali ko matanka kwalli ɗaya ce, Allah ya baka 'ya'ya da yawa, ya baka jikoki, ya baka 'yan cirani a gidanka. Kai ko Allah bai baka 'ya'ya ba, balle jikoki, balle 'yan cirani, wannan guda ɗayan nan tana da haƙƙi, kuma Allah sai ya tambaye ka dangane da haƙƙinta. Kar ba ka manta, ba haka kawai aka ganka a duniya ba. Kana da iyaye, kana da dangin iyaye, kana da ainihin zuriya, akwai dangi iri daban-daban. To akwai zumunci tana nan, wajibi ne a sadar da zumunci. Idan ba a sadar da zumunci ba, nan ma bala'i ne, sai Allah ya tambaye ka kan wannan. Wa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Kuma annabi ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahim, duk wanda yake yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka idan ana maganar shugabanci, ya kai dan uwa, to kai ma fa da abin da aka ɗora maka. Aya gaba ma annabi ya ambata, bayan matar gida, ita ma makiyayiya ce a bisa gidan mijinta. Duk abin da miji ya ɗauko ya kawo, wajibi ne a kula. Wannan yana daga cikin haƙƙi, wajibi ne a kula. Don haka in ka kawo abinci ana almubazzaranci, ko Allah ya haɗa ka da ɓarauniya, za a kawo abinci ta sace, magi ma ba za ta bari ba, kafi zabuwa ma ba ta bari, balle shinkafa da masara, balle doya da dankali, balle kwai da madara, musamman a cikin watan Ramalana. Sacewa za ta yi, ko ma ta je ta ba da kyauta, gida bai koshi ba a je ana ba da kyauta, ko ana neman suna. Idan ka haɗu da 'yar bala'i, to sacewa za ta yi ta sayar ta karya faraki, kamar waɗannan 'yan kurkura da suke zuwa masallaci su sace wa mutane takalmansu, su sace musu wayoyinsu. Ai mafiya yawansu 'yan kurkura ne, kuma 'yan wui wui wui. Idan suka sace takalmin da ake sayar da shi naira 10,000, nawa suke sayarwa? Wayan naira 100,000 nawa ake ba su? Kun gani? Zai saci wayan 100,000, a ɗauki 5,000 ko 10,000 a baki, yana ta murna. Wayan naira 100,000, takalmin 5,000 ko 10,000, an baki 1,000 ko 2,000. Kuma idan da za a ritsa da ki, dukan da za a masa, kaddara a ce ba za a ma kai shi wajen 'yan sanda da wuri ba, ko kuma ba karya ki za a yi ba, a'a, daka ki za a yi. To fa dukan da za a masa, kuɗin da za a baki ba zai masa jinya ba, ko zai masa jinya? Ba zai masa jinya ba. To balle kuma a ce bari a karya ki, ya zo ya ɗauki waya ko ya ɗauki abin nan, a karya ki. Ko zai idan an karya ki dai ba yadda ya iya. Idan aka ɗora ki ko a asibiti ne, sai ya yi watanni, kuma sai ya yi fama da jinya. Nawa zai kashe? Nawa zai kashe? Saboda haka wannan ya gwada ko baka da gida, kai ma makiyayi ne, kamar yadda matar gida ita ma makiyayiya ce. Saboda haka dangane da dukiyan iyayenka ko iyayen gidanka ko dukiyan al'umma, Allah tabaraka ta'ala ya sanya ka makiyayi ne. Idan ka ci amana, sai Allah ya tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa mahallu shahid, musamman ainihin mai gida, tunda an ce shine babban makiyayi, babban makiyayi. Saboda haka dole kula da matansa, dole kula da ainihin ƴaƴansa. Idan bai yi haka ba, to Allah tabaraka ta'ala zai tambaye shi. Wa qila ya'muruhum bi ta'atillah, aka ce ya musu umarni da da'a ga Allah, wa yanhahum an ma'siyatillah, ya hana su sabon Allah, wa an yaquma alaihim bi amrillah, ya tsaya akan su sai sun bi umarnin Allah, wa ya'muruhum bi, kuma ya rinka musu umarni da haka, wa yusa'iduhum alai, ya taimake su wajen yin da'a ga Allah. Wa idza ra'aita lillahi ma'siya, idan mai gida ya ga sabon Allah, idan ka ga wani abu wanda yake na sabo, fa fada'a, wato fadatahum anha, wato kai musu gargaɗi akan wannan, wa zajartahum anha, kuma sannan ka hana su wannan abu, kai musu gargaɗi. Wa bi ma'ana hadhihi al-aya, yana daga cikin ma'anan wannan aya, Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, qawlu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faɗin manzon Allah, muru sabiyya bis sala, yaro a masa umarni da ya sallah, idza balaga sab'a sinin. Annabi ya ce ku musu umarni sai sallah suna yan shekara 7. Saboda haka yaro yana da shekara 7 ya kamata a yi masa umarni da ya yi sallah. Kamar wancan yaro ya kai shekara 7, shekara 10, yi ga yayin bai sallah ba daka ki za a yi. Daman ci gaban hadisin, fa idza balaga ashra sinina fadribuhu alaiha. To kamar wannan ba
Ya fi shekara 7.
A to kamar wannan da abin nan su ne za a rinka musu umarni ana zuwa da su masallaci. To mai shekara 10 ma in baka zo da shi masallaci ka gwada masa hanya ba, ka gwada masa yadda za a natsu ba, sai ka yi gaba shi sai je can baya. Wata rana za ku je ana sallah sai ku je yara suna ta fara a can baya, ko suna ta wasa suna ta ihu. Amma malamai sun yi bayani ko haka ya fi akan a bar su a gida su makale. Saboda haka kullum ka zo da yaro masallaci mazo da shi kusa, daidai bayan liman ne ba a so a sa yara, domin saboda me? Kada liman ya samu matsala a cikin sallah ya jawo yaro. Ka san ya jawo yaro ko fisgewa zai yi, ko ya ce wayyo babana. Saboda me? Saboda ya jawo yaro ƙarami. Yasa ba a son a samu waɗanda za su tsaya a daidai bayan liman waɗanda suke da problem. Ko wani kuma in aka jawo shi sai ya bi liman, sai liman ya fita waje ya waiwaya sai ya ga wanda ya jawo shi yana bin ya ce ya haka, ya ce na ɗauka za mu yi shawari ne. Shi yasa ya bi. Kaga wannan ma ba gida ne ko min shekarunsa. Yasa annabi ya ce waɗanda suke da hankali ya kasance suna dab da bayana. Kaga kenan a cikin sahu ya kamata a sanya yara a ciki, ko da ɗan shekaru 7 ne, domin a koya musu sallah. To balle ɗan shekara 10, tunda ɗan shekara 10 a wani wuri ma ana iya sa shi ya limanci. Yanzu aka ce yaron da ya haddace alkur'ani, to yi kenan sai a ɗora masa rawani. Ana ɗora masa rawani a saya masa sabuwar jallabiya, a ce to ga yadda za ka yi sallah, sai ga ya zo ya yi ashan tsaf. In ma ga masabar malikiya ba za a sake sallan isha'i ba, to babban liman ya zo ya sallan isha'i. Idan an zo ashan kuma sai a sa ɗan shekara 10. Ai wani lokaci za ga waɗansu ƙasashe na jajayen fatan nan suna yin haka, da yake su ‘ya'yayensu ba su cika tsilla-tsilla kamar namu baƙaƙe ba. Don namu baƙaƙe yaran yadda suke tsilla-tsilla haka ubanninsu ma suka yi tsilla-tsilla a baya. Aiki ne matsala. Amma ana son natsuwa da ainihin saita yara a hanyar addini, da hanya ta ainihin sana'a, da hanyar rayuwa. Idan an ɗora su akan haka, to lalle za a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare karan kanku da iyalanku gaba da shiga wuta ranar tashin alkiyama. Wa quduha an-nasu wal hijara, wannan wuta makamashinta mutane ne da ainihin waɗansu gumagumai. Wa quduha ay haqabuha alladhi yulqa fiha, yana daga cikin abin da yake wato ainihin kunna wutan. Maka ce wa quduha, abin da yake kunna wuta, abin da yake dada sanya wuta ta zamo wato balbal. Josasi ba ne adam, akwai jikuna na yan adam. Jikin ɗan adam wanda yake kafiri ana jefawa a gidan wuta, to sai wutan ta dada tashi bal. Wal hijara, da ainihin duwatsu. Kila almuradu bi zalik, aka ce abin da ake nufi da duwatsun nan ko gumagumai ɗin nan, don saboda waɗansu waɗanda suke jin Hausa sosai suna fassarawa da gumagumai. Saboda al'asna gumaka, gumaka kuma da ake sassakawa, waɗansu na duwatsu ne, waɗansu na itace ne, waɗansu kuma ana yin su da yumɓu ne, ana kiransu al'asnam wal asnam wal awsan allati tubadu li qawlihi ta'ala, waɗanda aka bauta musu koma bayan Allah. Duk waɗannan gumaka ranar tashin alkiyama su ma suna daga cikin makamashin wutan jahannama, kamar.
Yadda Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Ku ɗin nan da dukkan abin da kuke bauta masa koma bayan Allah, to makamashin wutar jahannama ne, matattara wutar jahannama ne, kuma duka sai sun gangara wutar jahannama. Law kana haula'i alihatan ma waraduha, da waɗannan ababen bauta ne sun tabbata alloli ne kamar yadda ake faɗa, sun tabbata alloli ne, to da ba wanda ya sai sa su wuta. Wannan ya gwada Allah guda ɗaya ne, abin bauta guda ɗaya ne. Innama ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abin sani, abin bautan ku abin bauta ne guda ɗaya, shine Allah. Babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah ke kaɗai. Saboda haka waɗannan gumaka shi yasa ran tashin kiyama Allah tabaraka ta'ala zai ce a tattara su su zama makamashin wutar jahannama. To wannan ya gwada duk mutanen da suka yarda aka bauta musu, aka ɗauki bautan Allah aka ba su saboda su manyan malamai ne, ko manyan masu kuɗi ne, ko manyan masu mulki ne, tunda ana sujada ma waɗansu sarakuna ko ba yi, ana sujada ma waɗansu gwamnoni ko ba yi, saboda tsaban neman duniya. To suka ɗauki bautan Allah suka ba da bautan waɗansu, suka bayar ma waɗansu halittu mutane, kuma suka yadda. Wasu ma ranar tashin alkiyama wa quduhan nasu wal hijara, makamashin wutan jahannama ne waɗannan mutane da aka bauta musu koma bayan Allah. Allah ya kare mu. Saboda haka a ji tsoron wannan wuta. Sannan kuma daɗin daɗawa, alaiha, a bisa wannan wutan akwai mala'ikatu, mala'iku waɗanda suke na musamman, su ne waɗanda Allah ya sanya su su yi gadin wuta. A ƙarƙashin wani mala'ika, mala'ika Malik, wanda kafirai za su yi ta kiransa ranar takin alkiyama bayan an sanya su a cikin gidan wuta, za su ce ya Maliku, ya kai Malik, don Allah ka faɗa ma Allah ya yanke mana hukunci gaba ɗaya, azaban nan a kawo ƙarshenta. Allah tabaraka ta'ala ya ce azaban nan kuma ba ta da ƙarshe. Duk wanda ya shiga wuta, wa ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuh. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Yasa wata aya ce alaiha tis'ata ashar wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina, har zuwa ƙarshe. Saboda haka waɗannan mala'iku guda 19 ne, guda 19, alaiha tis'ata ashar, 19 mala'ikun bala'i wanda Allah ya ce gilazun shidad, gilazun wato gilazun qulubi, shidadu ma'ana al'ada, waɗanda suke masu ainihin zuciyarsu ke kasashiya ce. Dama haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta zukatansu, su ba sa tausayi. Duk wanda ya saba wa Allah ba za su tausaya masa ba. Saboda haka kai da kai biyayya wa Allah ma in ka gan su tsomarewa za ka yi, ba ma za ka ƙarasa inda suke ba. Amma suna haɗuwa da wanda ya saba ma Allah ba za su tausaya masa ba. Yasa Allah ta'ala ce gilaz, zukatansu kauri take da ke, a ƙeƙashe take. Sannan kuma shidadu, masu tsanani ne, masu tsananin ƙarfi. Ko da an samu wani wanda ya ci ƙaura, a ce mai kashi biyu, ba a ce mai kashi biyu shi ya fi ƙarfi ko mai kashi ɗaya? A mai kashi ɗaya ne ya fi ƙarfi ko? Mai kashi ɗaya yana gadara da ƙarfinsa, to ba mai kashi ɗaya ba ko mai rabin kashi ne, ba zai iya yi da mala'iku ba, ba zai iya ba. Wane shi? Mala'ika kawai ya daka masa tsawa ma shi kenan, magana ta kare, balle kuma a ce ya tabaibaye shi. To waɗannan sifofi guda biyu sifofi ne na takin hankali. Allah tabaraka ta'ala ya ambace su ne don saboda masu imani su ji tsoron wato sojojin Allah, su kiyaye dokokin Allah tun kafin su haɗu da fushin sojojin Allah. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Yasa ya ce ai tibahum galiza, ɗabi'unsu babu sassauci. Kan nuzi'at min qulubihim rahma, an cire tausayi a zukatansu, bil kafirina billah, ga waɗanda suka kafirce da Allah. Shidadu Wato tarkibuhum fi gayati shiddati wal kasafa, wato idan ka ga halittunsu, wato halittansu tana da kauri ƙwarai da gaske, wal manzaril muz'ib, kuma in ka gansu zaka tsorata, ko bacci ba za ka iya yi ba. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah abin da ya musu umarni. Wannan kun ga la ɗin nan ba wai fa na nahiya bace, linnafi ne. Shi yasa aka ce la ya'suna Allah. Idan hani ne sai a ce la ya'su, a share nunun din a shanye. Amma tun da nunun ta bayyana, to la ya'suna linnafi ne, bi ma'ana ba sa saba ma Allah. A can baya ba su taba saban Allah ba, kuma a gaba ba za su saba ma Allah ba. Shine wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da aka yi musu umarni. Ai mahama amarahum bihi ta'ala yubadiru ilai, duk lokacin da Allah ya musu umarni nan take suke aikatawa. La yata'akharuna anhu tarfata ayni, ba sa jinkiri daidai da kiftawa. Wa hum qadiruna ala fi'li, kuma masu iko ne bisa yin komai. In an ce su rusa duniya ma za su rusa. Dutsen da kake gani mai girma mai nauyi wanda yake wato kurman dutse, idan Allah ta'ala ya ce su dandake shi lokaci guda za su dandake shi. To balle dan adam, ina dan adam wato tsoka ne da kashi ya da jijiya, wanda dan uwansa ma dan adam in ya masa mummunan naushi sai ya shekara 10 yana ji, in bai sa'a ba ma sai ya mutu da wannan illa na naushin da aka masa, ko wani ƙarfe masa illa, ko wata bishiya, ko wani katako, ko wata dabba. To balle kuma a ce ya saba ma Allah an haɗa shi da irin waɗannan mala'iku. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wa haula'i hum zabaniya, waɗannan su ne mala'iku zabaniyawa. Malam malakan sai ce iyazan billahi minhu, ya ce Allah ya tsare mu daga gare su. Ya kasance ko ganin su ma kada mu yi ranar tashin alkiyama. To sai Allah ce
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirayi waɗanda zuwa kafirta, wannan shi ake kiransa attiba. Ya ce ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda ka kafirta. Kun san attiba shine mai a cikin ilimin balaga shine hannun riga. Shine hannun riga. A can ma ya ce ayyuhal ladina amanu, a nan kuma ya ce ayyuhal ladina kafaru. Kaga hannun riga kenan. Saboda kowane ɓangare akwai irin mutanensa. Lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ya je sama ta ɗaya ya haɗu da annabi Adam. Ya ga annabi Adam yana jingine a cikin albaitul mamur. Idan ya kalli gefen dama ya ga wasu farare, sai ya yi murmushi, sai ya yi farin ciki. Idan ya juya ainihin gefen haguna ya ga waɗansu baƙaƙe munana, sai ya ainihin gwada ɓacin ransa, sai ya zubar da hawaye. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka yi masa bayani, aka ce ai annabi Adam idan ya juya gefen dama yana ganin yan aljanna ne, ana gwada masa yan aljanna daga cikin zuriyarsa, shi yasa yake farin ciki. In aka juyar da shi ta gefen haguna sai ya ga yan wuta, wato kafirai kenan, daga cikin zuriyarsa, saboda haka sai ya yi kuka, ya yi bakin ciki. Saboda haka kaga akwai bangarori guda biyu, akwai ya ayyuhal ladina amanu, akwai ya ayyuhal ladina kafaru, akwai innal ladina amanu, akwai innal ladina kafaru, akwai alladina amanu, akwai alladina kafaru. Kowane ɓangare idan kana so to shikenan sai ka zaba. Shine wa hadaina hum najdain, mun shiryar da dan adam hanyoyi guda biyu, ko hanya mai kyau ko mummunar hanya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi yasa Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku kafirai ko ya ku waɗanda kai kafirci, la ta'tadiru yau, wato kada ku kawo hanzari a yau, lokaci ya riga ya kure. Wannan an takaita mana ne, ana nufin ranar tashin alkiyama. Domin a ka'ida ta Ahlus sunnati wal jama'a, duk wanda ya mutu da kafirci to fa babu yadda aka iya da shi, wannan sai ya shiga wuta, wannan sai an ɗanɗana masa wuta, kuma idan ya shige ta madawwami ne ciki har abada. Saboda ana son a mana shimfiɗa ne, Dangane da abin da ya shafi ka'idodi na tuba, daga cikin ka'idan tuba, dole mutum ya tuba kafin ya bar duniya na kowane irin laifi, balle kuma a ce kafirci. Domin Ubangiji ta'ala ya ce ba zai karɓi tuba ba na waɗanda sai da suka hango mutuwa sa'annan suka ce inni tubtu al'an walal ladina yamutuna wa hum kuffar, ko waɗanda suka mutu suna kafirai. Saboda haka duk wanda ya mutu yana kafiri, to fa Allah tabaraka ta'ala ba zai yafe masa ba. In ya je ma yana kame kame, inna wajadna aba'ana ala umma, ko mu mun samu iyayenmu suna aikata abu kaza, al'adu ne muka gada, mu ba mu ɗauka cewa matsaloli ba ne ko kafirci ba ne. To Allah ta'ala zai ce la ta tadrul yau, babu kawo hanzari a yau. Ko kuma waɗansu kafirai ko wani kafiri idan sun je lahira su ce ya Allah, ai ba mu muka batar da kanmu ba, mu ma mun bi wani ne shine ya batar da mu. To za a ce la ta tadrul yau, ba za ku kawo hanzari yau ba. Shine daga baya za su yi nadama cewa da ba su riƙi wane wato a matsayin maji daɗi ba. Lalle laqad adallani bada, wato lalle sun ya batar da ni bayan gaskiya ta zo mun, da na sani da ban bi shi ba. To a lokacin ba zai yi amfani ba. Saboda haka duk wanda ya mutu yana kafirci, duk wanda ya mutu yana shirka, wannan ya shiga uku. Ka nema masa gafara ma ɓata lokaci ne. Shi yasa in aka ce kafiri ne, za a yi masa sallan gawa ma ɓata lokaci ne. In aka ce mushriki ne, za a yi masa sallan jana'iza ma ɓata lokaci ne. Amma kaga musulmi, kaga musulm, wannan zai iya ainihin ɗan tassauta masa. Musul muslim, wannan musuluncinsa bai kai abun nan ba, ba muslim muslim ba. Muslim muslim akwai magana. Ai abin da malamai suke faɗa kenan. An yi muslim muslim amma bai yi amfani ba. Ko kuma menene amfaninsa? Babu. Wanda ya ci mutuncin addinin Allah, ya yi ƙazafi wa musulmi da addinin Allah, har aka kai Amerika, yana daga cikin abin da ya sa suka ɗauki tsauraran matakai a kan Najeriya. Sannan kuma a zo a ce an ba shi babban matsayi a Najeriya, yana damawarsa yadda ya ga dama. Muslim muslim bai yi amfani ba. Saboda haka, ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku kafirai, duk wanda ya kafirce ma Allah, to idan ya je lahira bai tuba ba, Allah ba zai karɓi uzurinsa ba. Zai ce la ta'tadhiru yawma, kada ku kuskura ku kawo uzuri a yau, domin saboda ba za a karɓa ba. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, abin sani ana saka muku ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Yuqalu lil kafara yawm al qiyama, za a ce makafirai ranar takin alkiyama, la ta'tadiru, kar ku kawo hanzari, Allah ba zai karɓa ba. Fa innahu la yuqbalu minkum, Allah ba zai karɓa ba. Wa innama tujzauna al-yawma bi a'malikum, za a saka muku ne da ayyukanku, babu maganar sassauci. Amma kaga laifin da bai kai kafirci da shirka ba, to Allah tabaraka ta'ala zai iya karɓa. Amma kar ka yadda ka je lahira da haka. Tunda inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Misali, mutum ya tafi lahira, sai aka je aka binciko a fayil ɗinsa, ya taɓa satar kaza lokacin yana baligi, yana saurayi bai aure ba. Kawai ya biyo lungu sai ya haɗu da kaza, ta ƙi kauce masa, kawai sai suntume ta. Kusa irin kajin turawan nan, su wawaye ne haka, za a gan su wawaye ne, ko gudu ma ba su iya yi. Kawai ya suntuma ya gaba, kawai sai aka ɗauko bayan. To ya za a yi? To ba mamaki Allah tabaraka ta'ala ya ce to a bincika. Ai kazan nan sai aka samu kazan waɗansu kafirai ne. Sai mala'iku su ce masa kayi sa'a, tunda kafirai ne dama yan wuta ne, sai su ba abinda za a saka musu da shi. To je ka, je ka ka shiga aljanna, ba matsala. To kai gaba za ka waiwaya? Ai ba za ka waiwaya ba. Tun yadda aka tono ka saci kaza, domin aka ce za a yi tone-tone, musamman ma irin samarinmu, har da waɗansu waɗanda suke Malamai ne ko alarammomi a da za ka samu irin waɗannan yan ƙananan sace-sace mai iyayensu sun yi, ko ba ka bane? Ya ma gidan iyaye ya na iyaye wannan kowa ya shiga ciki, yau kowa ya shiga ciki, ko ba ka bane? Ba na tafi. Eh, wani lokaci za a zo a dan ajiye wani abu kaɗan wufte haka. Wannan tsakaninka da iyayenka ne. Shi yasa idan shekaru suka yi maka yawa, ka yi hankali, sawa'un iyayen suna da rai ne ko sun bar duniya, to yana da kyau ka yawaita ayyukan alheri, kana tunawa da su, kana nema musu gafara, kana sanya waƙafi domin iyayenka. Da wannan ne za ku wanye. Idan an je lahira ma ba za a yi wani dogon tone-tone ba. Saboda me? Saboda kyawawan ayyukan sun rinjayi ɓarnan da kai musu. Abinda ake nema kenan. Amma akwai haƙƙoƙin mutane, musamman a ce bayan Allah, to muka tabbatar sai an yi walle-walle. Sai dai abinda muka sani, kamar yadda aqida ta ahlus sunnati wal jama'a ta karantar da mu, duk laifin da mutum yayi in dai bai kai kafirci ba, to zai iya samun sassauci ranar tashin kiyama, ko kuma a masa azaba gwargwadon wannan laifi idan ba a yafe masa ba, sannan kuma daga baya ya shiga aljanna. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan aya tsoratarwa ce ga ainihin kafirai gaba ɗaya da ma masu sabon Allah, a yi taka tsantsan. Sai kuma maganar tuba. Ubangiji ta Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
To wannan babban aya ce, kuma aya ce da take da bayanai. Ayan da Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda take ingantacciya, tuba ta gaskiya. Idan kun yi tuba ta gaskiya, Allah zai karba. Idan kun yi tuban muzuru kuma, Allah ba zai karba ba. Eh, tuban muzuru wane ne? Ina wani bakarkare a cikin wannan suke gaban tambaye su ko wani tambaye shi, ina wani bakarkare? Tuban muzuru. To ina bagere? Babu, kowa ya doke. Ina bajari? Babu. Malam baban gida, kai buduguri ne ko? Tuban muzuru ake magana. Ina bai rabe? Eh, a to, a ni buduguri nake neman tambaye shi. Tuban muzuru, ai mun ce taubatan nasuha, ingantacciyar tuba, tuban gaskiya. Sabanin haka kuma tuban muzuru. Ai ina son gwada waɗansu ne suna nan dokewa. Eh, in ka ji an ce tuban muzuru, ana nufin tuban rashin gaskiya. Lokacin da muke yara, idan muka yi laifi, aka zo aka kwakwaɗe mu ko aka caccauɗe mu, aka yi mana faɗa, a ce kar ku sake, mu ce wallahi ba za mu sake ba, wallahi, har da rantsuwa. Mutum zai ta ce wallahi ba zan sake ba, wallahi ba zan sake ba. Ga wannan kwana biyu kuma mutum ya manta punishment din da aka masa, sai a sake kama shi jarab. Da ya kaji ana cewa daman tuban muzuru kai, daman tuban muzuru kai. Da Hausa abin da suke faɗa kenan, tuban da babu gaskiya, babu tabbaci a ciki, kawai kayi ne domin a sake ka, kana kwana biyu za ka manta. To ya ku waɗanda kai imani, kar ku yi tuba irin wannan, ku yi tuba ta gaskiya. Asa rabbukum, ya yi kusa ubangijin ku, an yukaffira ankum sayyi'atikum, ya kankare muku kurakuranku, wa yudkhilakum, ya shigar da ku, jannatin, gidajen aljanna, Tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, a ranar da Allah ba zai wato wulaƙanta ko ya kunyatar da annabi ba, wallazina amanu ma'a, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Nuruhum, haskensu, wato hasken annabi da waɗanda suka yi imani tare da shi, yas'a, yana gudana baina aidihim wa bi aymanihim, a gabansu da gefensu gaba ɗaya, wato gabansu da gefensu ma da bayansu. Yaquluna, suna tafiya akan sirati suna cewa rabbana, suna ce ya Ubangijinmu, atimim lana nurana, ka cika mana haskenmu, wa gafir lana, ka gafarta mana. Za su faɗi haka ne a lokacin da suka ga na munafikai, wato hasken ya riga ya ɗauke gaba ɗaya, kamar yadda Qur'ani ya ba da labari a suratul Hadid. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Saboda haka faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba ingantacciya, bi ma'ana min taba ya tubu taubatan, ay raja'a yarji'u ruju'an, raja ila Allah, yarji'u ila Allah, ar-ruju'u ko ruju'an ila Allah subhanahu wa ta'ala, shine ya koma zuwa ga Allah taubatan sadiqatan jazimatan, tuba ta gaskiya kuma wanda za a yi ta kwakwara. In an yi ta to ba za a sake kuma maimaita irin ta ba. Tamhuma qablaha, irin wannan tuba ita take kankare laifuffukan da suka shuɗe. Kama qablaha min as-sayyi'a, duk abin da ya gabace ta na miyagun ayyuka. Wa talummu sha'asa ta'ibi wa tajma'u, kuma idan al'amuranka suka wargaje sai Allah ta'ala ya haɗa maka waje guda. Wa tafukkuhu amma kana yata'atahu min ad-dana'a, kuma za ta taimaka masa ba zai ci gaba da saƙon Allah ba idan mutum ya yi at-taubatun nasuh. Amma wacce ce at-taubatun nasuh? Za a ambata mana abin da mai littafin Ahalari ya ambata. Ya za waɗansu littafan da ake karantar da mu da, ko aka karantar da mu da, ko ake karatunsu a ainihin zaure, akwai abubuwa da dama da suke da dalilai a cikin Qur'ani ko a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka nan gashi ya kawo mana ka'idoji, amma ina ganin ba za mu samu damar karanta su ba. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل قيادتنا في من خافك واتقاك يا عزيز يا غفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.